Alhaji ya nuna mun karamci da zuwan shi wannan guri. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Allah kuma ya ƙara zumunci, Allah ya bar zumunci. Za mu ba shi ya sa mana albarka, ya mana addu'o'i. Na Alhaji, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun daɗe muna neman irin wannan makaranta a area nan, ba mu da shi. Sai zuwan malam da ya assasa mana wannan makaranta. A matsayinmu na maƙwabtan makaranta, ya kamata duk abin da za a makarantar nan a gaya mana, saboda akwai hakkin ma makarantar nan. Kuma ya kamata mu kawo ruwa ne ma jama'a su sha a unguwar nan, an ba mu sani ba sai yanzu na ji labari. To, ai haƙuri, dama mutum tara ke goma ba. Ina ma makarantar nan fatan alheri. Da muka ga yaran mu ga suna ƴan ƙanana suna haddace daga 30 zuwa ƙasa. To, alhamdulillah, muna fata za mu zo sauka next time makarantar nan. Malam, kai haƙuri, ga 10,000, sai ruwa a ba ma jama'a. Ina fata duk lokacin da aka tashi wani abu a makarantar nan a gaya mana, ba mu kwana 2. Dan wannan kanofi da wasu abin zama da ruwan da za a sha, mu ya kamata mu yi, mu ya kamata mu kawo suna muna makwatan makarantar nan. Assalamu alaikum. A yi haƙuri.
Takbir. To, abin da an dai gani yana cikin abubuwan da wani lokaci nake docewa. To, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Alhaji kusan duk da na ce ba mu ɗaura masa nauyi ba, amma an ga abin da ya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba da lada. Wanda kuma insha Allah nan gaba, kamar yadda nake faɗi, saboda Alhaji Nasiru bai na yanzu, zan iya faɗin magana. Wanda yake ko da nake ishara nake cewa na ce ina jin daɗi wani lokaci yanzu an ce wani ya sai gida kaza, ya sai gida kaza a unguwar nan, shi ne Alhaji Nasiru, wanda yake yana da gidaje a nan gurin. Za ka ga da an abin da ya gaji an ce Alhaji Nasiru ya sai gida kaza, ya sai gida kaza. Duk kusa da mu nan gurin za ka akwai gidaje wanda yake duk ya mallake su. Da irin haka ne nake gani, in Allah ya yarda babu yanda za a yi wata ran mu tashi a nan. Idan mun tashi mun bar nan gurin, in Allah ya yarda, ni ina tabbacin a ce Alhaji Nasiru in na same shi na ce muna neman gaban ɗakuna na gaba na wani daga cikin gidajen ka, na tabbatar da zai ba da. Dan da haka, dan baya nan ne shi da wannan magana. Dan da haka ga su Alhaji Dan Juma wanda yake kamar yadda ya faɗi, in Allah ya yarda ga shi nan dai an gani, in Allah ya yarda kuma muna gani nan gaba da ire-iren su Alhaji wanda yake suna cikin gwamnati da su ake tafiya a abubuwa da wannan makaranta, insha Allah zai ɗaukaka. Alhaji Dan Juma yana tare da ciyaman na Igabi, wanda yake ko shi ciyaman ɗin ni ma ina da abun nan da in gaya mishi, mukan yi magana da shi, amma kwata-kwata na ki gaya mai saboda ana ina ganin na ɗan doddoje, amma nan gaban Allah da duk za mu masa magana. Wanda yake in wani ya kawo miliyan 10, ko bai ba mu haƙuri ba ma za mu karɓa. In wani ya ƙara kawo miliyan 3, ba sai ba mu haƙuri ba kawai, kada ya ce mu yi haƙuri da wannan. Allah ya mana dacewa. In mutum ya kawo naira 500 sai ya haɗa mana da haƙuri, insha Allah. To Allah ya yarda da haka wata rana za mu mallaki guri na wannan makaranta wanda ya ko ba ma nan Allah ya yarda za a daura. Ina godiya ga ɗalibai wanda suka yi haƙuri da mu, musamman ɗaliban wasu makarantu wanda suka zo nan, a ƙara haƙuri, in Allah ya yarda yanzu za mu kammala. Amma kafin miƙa, zan miƙa ma babanmu wanda yake ya yi haƙuri da mu sosai, wanda yake shi ma ya sanya mana albarka a wannan taro, ya mana addu'a insha Allah. Da bismillah. Kana yi ba?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن استن بسنته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أخوان masu daraja. A alal haƙiƙa wannan abu ne wanda yake na zaburar da ɗan uwa musulmi wanda yake dukkan yana da imani kuma yana.